أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Kano ta Tsakiya, ina sake miƙa ta'aziyyata ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da al'ummar mu ta jihar Kano a bisa rasuwar masoyanmu da al'ummarmu na jihar Kano a wannan ɗan tsakani, a bisa dalilai na larurori iri-iri. Muna addu'a Allah ya gafarta wa dukkanin waɗanda suka rasu a cikin wannan yanayi. Allah ya karɓi dukkanin ayyukansu na alkhairi, ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya sa sun yi mutuwa ta shahada. Waɗanda kuma suke cikin larurori iri-iri a cikin al'ummarmu a cikin wannan jiha tamu, muna roƙon Allah ya gaggauta ba su lafiya, ya gaggauta ba su sauƙi. Allah ya sa ya zama jarrabawa ce a gare su ta alheri. Muna ƙara roƙon Allah ya taƙaita mana wannan jarrabawa. Muna roƙonsa wannan annoba da ya zo mana da ita ta zama jarabawa ce a gare mu, ta zama alheri a gare mu da addininmu da rayuwarmu da ƙarshen al'amarinmu. A ƙarshe na ƙara kira a gare mu da mu ƙara da haƙuri, mu koma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ke kawo kowane irin yanayi, shi ne kuma yake ɗauke shi. Kamar yadda malamai kullum suke tuna mana, idan bala'i ya zo, idan fitina ko masifa ta zo kowace iri, abu na farko shi ne mu yi haƙuri. Na biyu, mu koma gare shi ta hanyar ƙanƙame biyayya ga dokokinsa da kuma yin addu'o'i, musamman yin zikiri iri-iri. Musamman malamai na tunasar da mu yawan istighfari, yawan zikirin la haula wala quwwata illa billah, da yawan salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, idan muka yawaita wannan, muka koma gare shi, kuma muka yi biyayya ga shawarwari na masana akan yanayin da ake ciki, insha Allah komai daren daɗewa Allah zai juya wannan abu ya zama alheri a gare mu. Muna tausayawa waɗanda duk a sanadin wannan yanayi suka shiga cikin ƙunci, suka shiga cikin matsi da damuwa, musamman wannan lokaci na wannan babbar ibada ta watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya gaggauta sauƙaƙa mana wannan jarabawa, ya gaggauta yaye mana wannan yanayi, ya kawo mana sauƙi a duk inda yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.